Kafin Muhammad bin Abdul Wahhab an ba wa mutane biyu kwangilar kafa Izala, amma ba su yi nasara ba, in ji malamin ɗariƙa. Daidai lokacin da yake karatu, inda yake ƙarfafar zuciyar al'umma da kuma wayar da kan al'umma akan aƙidar ta Izala, inda ya ce kar mutum ya yadda ya mutu akan wannan aƙida ta Izala, inda ya ɗauko asalin tarihin Izala ɗin, inda ya ce waɗanda suka ɗauko kwangilar kafa wannan aƙida ta Izala asalinsu ba musulmai ba ne, kuma sun ba wa mutane da dama kwangilar kafa wannan aƙida ta Izala a cikin al'umma, sai dai ba su yi nasara ba kafin zuwan Muhammad bin Abdul Wahhab, inda shi ne ya karɓi wannan kwangila kuma shi ne ya sami nasarar kafa wannan aƙida ta Wahabiyya. Inda kuma ya yi alƙawarin a nan gaba kaɗan zai kawo ci gaban karatun nasa, inda zai bayyanar da dalilansa dalla-dalla na yin waɗannan kalamai ga ƙungiyar ta Izala.
Idan mutum ya mutu da aƙidar Izala, aƙida ta Izala a cikin zuciyarsa ya ƙudurce ta, ya mutu da wannan aƙidar, wallahi al'azim babu shi ba rahmar Allah. Na faɗi, na maimaita, na ƙara maimaitawa. Domin aƙidar Izala, aƙidar Wahabiyya, Salafiyya, duk ma da sunan da zaka kira ta, in dai aƙidar ce, to aƙida ce wadda asalinta dama waɗanda suka ba da kwangilar kafa ta maƙiya addinin Musulunci ne. Shi yasa kafin Muhammad ɗan Abdul Wahhab, kamar yadda na karanto, an ba wa mutane biyu kwangilar kafa ta, amma ba su yi nasara ba, ba su yi nasara ba, sai da aka zo kan na ukun, shine Muhammad ɗan Abdul Wahhab, shine ya samu nasarar da ya kafa kuma ta samu karɓuwa har ta kawo yau ɗin nan. Amma duk da haka, wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-mushrikun ko walau kariha al-kafirun. Da haka a jira karatunmu na huɗu, wanda karatu ne mai zafi, za mu karanto aƙidunsa na kafirci da kuma al'aimatul arba'a da suka kafirta shi, insha Allah. Kuma duka abin da za mu faɗi, kamar yadda muka saba, za mu baka inda za ka je ka same shi ba tare da ka ga cewa an yi kage ko an yi ƙarya ba.